أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نشر بقدر البشر وصرف بحكمته وقدر فمحمد صلى الله عليه وآله وسلم إلى كافة أهل البدء والحضر، فأحل وحرم وأباح وحضر. لا يجيب عن بصره وسمعه دبيب النمل في الليل إذا سرى، يعلم السر وأخفى ويسمع عنين المضطر ويرى. لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. اصطفى آدم ثم تاب عليه وهدى، وابتعث نوحا فبنى الفلك وسرى، ونجى الخليل من النار فصار حرها ثرى، ثم ابتلاه بذبح ولده فأدهش بصبره الورى. وأصلي وأسلم على رسول الله محمد أشرف الخلق عجما وعربا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا wato 18 ga watan Rabi'u Nisani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, yayin da ya daidai da 16 ga watan 1 shekara 2017. Allah ya dawo da mu wannan masallaci da ya shahara da masallacin Malam Khamis Al-Misri da yake ainihin wato bypass, inda muke gabatar da karatu a cikin littafin Al-Aqidatu At-Tahawiyya na al-Imam At-Tahawi. Satin da ya wuce muka so mu wannan karatun, amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Karatun da za mu yau zai zamanto silsila ne. Duk lokacin da muka samu wata dama, to wannan shine na ɗaya, na biyu watakila zai zo, na uku zai zo, na huɗu zai zo, watakila har na 10. Shine wato Zakzaky a ma'aunin ilimi da kuma ma'aunin aƙidar musulunci. Wannan shine title ɗin karatun. Da haka ba mamaki nan gaba kaga har na 10 ma karatun yana tafi da izinin Allah. Mun zaɓi wannan karatun ne saboda tarin tirin wasu dalilai masu ɗimbin yawa. Zakzaky ana zaune a ƙasar nan ya tashi ya je ya ɗauko wa mutane kwangilar shi'anci, wanda ko mutum ya yadda ko kada ya yadda ya san matsalar shi'a a ƙasar nan matsala ce ta kwangila da aka ɗauko daga Iran. Kuma wanda suka fara ɗauko kwangilar nan wasu daga cikinsu suna nan da rai, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddare su da shirya suka fahimci inda aka dosa suka watsar da ita wannan al'amari. Daga nan shi ya cacima ya runguma ya ce ya ji ya gani abubuwan da suka faru a lokacin da suka faru. Tadakkulin Iran, wato shigowar ƙasar Iran akan al'amarin Najeriya, zai nuna maka 100% za ka gamsu cewa kwangila ya ɗauko. Idan ba haka ba ko ba abin da ya haɗa ƙasar Iran da Najeriya. Najeriya ƙasa ce mai cin gashin kanta, Iran ƙasa ce mai cin gashin kanta. Kuma mutanen da ke rayuwa a Najeriya sun ninninka mutanen ƙasar Iran, ninkin ya kai wajen ninki 10. Amma tana ganin cewa abin da yake faruwa a Najeriya ya kamata ta tsoma bakinta ainihin wato a ciki. Wannan aƙida farko an fara yaɗa ta ta hanyar munafunci. An yi lokacin da a ƙasar nan duk wanda ka ce ɗan shi'a to sai ya fashe da kuka ya ce kame shari Allah ya isa bai yafe ba. Tun suna musu ana cewa su ‘yan shi'a ne, daga baya suka zo suka ce su ‘yan shi'an Musa ne kuma su ‘yan shi'an Ibrahim ne. Tunda Allah ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim fastaghatha wallazi min shi'atihi ala allazi min aduhi faqatal fa akhadahu Musa faqada alayhi. Suka ce to su ‘yan shi'an Musa ne kuma su ‘yan shi'an Ibrahim ne. Ana cewa da suna zagin sahabbai suna musawa cewa ƙarya ne ba sa yi. Har yanzu ta tabbata ga duk mutum mai adalci mai insafi ba zai iya musawa ba dangane da aƙidun waɗannan mutanen akan zagarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sahabbai da suke ainihin wato yi.
To wannan ɗaya daga cikin aƙidu ne wanda shi Zakzaky ya zaɓa wanda yake bauta ma Allah da su, shine aƙida ta zagin manya-manyan abokan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan aƙida da ta zo, wanda ta fara daduma ta ɗiba ciki, ta shigo ta hanyar MSS ne. Kowa ya san 'yan boko ne, kuma kowa ya kalli har yanzu a harkar MSS mafi yawanci ba su damu da matsalar abin da ya shafi aƙida ba. Da wanda ya miƙe a MSS ya ce zai maganan aƙida, to ɗaukan aiki ɗan tashin hankali ne, ɗan tada ƙura ne, bai san zaman lafiya. To kuma duk lokacin da dama ba a karantar da mutane aƙida mai kyau don su santa su san kishiyarta, to kar ka amince duk kuma lokacin da wata ɓata ta taso, karɓarta a gurin waɗannan mutanen dole zai zamanto abu ne wanda yake yana da ainihin wato sauƙi. Wannan kowa ya san haka abin ya faru. Daga baya, kafin aƙidar nan ta bayyana ƙiri da muzu kowa ya ganta, hatta matsalar cewa ba za a yi karatun boko da aikin gwamnati ba haramun ne, ɗaguti ne, wannan mutumin shi ya fara tallata wannan tunanin a ƙasar nan kakab gabaki ɗaya. Amma abin ban mamaki da rashin insafi da rashin adalci, Malam Abubakar kuma da ya ƙare rayuwarsa, kowa ya san babban ɗan boko ne, babban alƙalin shari'ar musulunci ne. Fatawar Malam Abubakar Gumi shine kullum musulmi su tashi su karatun boko, kuma su shiga aikin gwamnati, su shiga aikin 'yan sanda da soja da custom da immigration. Na tabbatar mafi yawancin manyan ƙasar nan yanzu da suke riƙe da madafun iko musulmi, wallahi kaso 100 daga cikinsu, kaso 90 da wani abu fatawar Malam Abubakar Gumi ta sa suka shiga aikin gwamnati da karatun boko. Amma saboda zalunci da rashin adalci, wannan malamin da ya wannan ƙoƙarin, sai kaga an zo ana jingina shi yana da alaƙa da da'awar Boko Haram. Amma shi wannan malamin da ya fito ya tallata wannan aƙidar, ya sa yara suna karatu a makaranta suka bari, suka yaga kwalayensu, suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza, sai ka ji wani shi kuma saboda ƙin Allah ya fito ya ce wayannan mutanen su suna zaune lafiya da su, ba su da matsala. Amma shi Malam Abubakar Gumi shi mugu ne, shi yake da wa, shi yake da ainihin wato matsala. Shi yasa in da adalci da insafi, wanda dai yake tuhumar Malam Abubakar Gumi da wannan aƙidar, to ya kamata ya zamanto duk manyan 'yan siyasan Najeriya a ƙasar nan ya tuhumce su da aƙidar Boko Haram, dan suna siyasa ne da fatawar Malam Abubakar Gumi. Sai da fatawa ta kai fatawa, har ma ya faɗa cikin maganganunsa ya ce siyasa ta fi sallah muhimmanci, don musulmi su tashi su shiga harkar siyasar nan. Amma don rashin insafi da rashin adalci kaga wasu na jingina wannan bawan Allah zuwa ga waɗannan ainihin wato aƙidin. Amma shi wannan wanda ya zo ya tallata wannan aƙidar ya sha ba ma wanda yake magana a kansa da kuma tuhumarsa akan aƙidar Boko Haram. Aƙidar Boko Haram kowa ya san shugabanta na Najeriya gabaki ɗaya da kuma alaƙar shugabanta da shi wannan mutumin na Zaria. Wannan abu ne wanda yake ba ainihin wato koyayye ba. Don haka daga baya aƙidar Shi'a ta bayyana ƙarara, shi'anci ake yi, ana kiran mutane zuwa ga wannan aƙidar, kuma jagoran wannan aƙidar wanda ya bayyana a fili kuma ya fi tarin tirin mabiya cikin masu wannan aƙidin shi ne ainihin wato Zakzaky. Ya zo ya takurawa mutane, ya hana su sakat a gyalle su a Zariya, ya hana kowa motsi da makamantan irin wa'annan. Duk wanda ya je public hearing ɗin da aka yi zai ga tonan silili da tonan yama ɗiɗi da aka yi. Malam Musa Sahabi, ɗaya daga cikin ɗaliban Malam Awal Albani, lokacin da ya zo gabatar da rahoto ga wannan kwamiti yadda su 'yan Shi'a suka shirya a kashe shi. Kowane mutum idan ya zo wannan kwamitin ya gabatar da bayani, akwai lauyoyi na gwamnati, akwai lauyoyi daga janibin Shi'a, akwai lauyoyi masu zaman kansu da suna da damar su yi maka tambaya. Amma shi ba wanda ya masa tambaya ko ɗaya. Da ya gabatar da rahoton shi, ce ma suka yi suna masa addu'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsallakar da shi. Da ya gabatar da rahoton abin da ya faru, dukkan wanda suke masana harkar tsaro ne sun gano cewa idan ba mutanen da suke ‘yan ta'adda ba suna da alaƙa da ta'addanci, babu yadda za su iya shirya abin da suka shirya.
Malam Musa Sahabi ya zo yana karatu a masallaci, an shiryo a kashe shi. Mutanen da ke zaune a gaban shi bai san ko suwaye ba. Ashe ko da suka shigo masallacin sai aka shirya da wajen masallacin cewa duk inda wata fitila take, wani gulabta wani ya tashi ya zauna daidai gurin. Ana cikin karatu, da zaran ɗaya an ga ya miƙe, to ishara yake musu cewa kowa ya bige gulab ɗin da ke kusa da shi. To kaga daga lokacin da kowa ya bige gulab ɗin da ke kusa da shi, su kuma na gaban da suka zauna a gaban shi dama ashe da makami a hannunsu, kawai da zaran an bige masallaci ya duhu, to kafin a ankara su kashe shi kawai. Wannan shine yadda aka shirya idan an zo masallaci a kashe Malam Musa Sahabi. An sassari Malam Musa Sahabi, an daddaba masa wuka a ka, jinin da ya zuba daga jikin shi tun daga saman jikin shi har ƙashin shi sai da rigar shi ta jike shakar da jini. Wayannan hotuna duk sai da aka zo wannan kwamiti wannan na public hearing din aka gabatar da shi a wannan gurin. Da haka dukkan wanda suka san harkar tsaro sun tabbatar da cewa in ba mutanen da suke da alaka da ta'addanci ba, babu wanda zai iya yin wannan tsarin da wannan shirin dan aje a kashe ainihin wato wani. Kuna sane, kuna da labarin Malam Ayuba da aka kashe a nan Rigasa, wanda na san wasu ba su manta abin da ya faru ba na kisan da aka yi ma Malam Ayuba a nan Rigasa, kuma ɗaliban wannan mutumin ne suka zo suka ainihin wato kashe shi. To don haka shi yasa na ce wannan zai zamanto silsila, lokaci bayan lokaci za mu dinga ɗauka aƙidar Zakzaky da ma'auninsa a ilimi na ɗaya, to kuma na biyun zai zo insha Allah. Aƙida wacce ainihin wato Zakzaky yake bauta ma Allah da ita kuma yake kiran mutane a kanta a nan ƙasar, akwai aƙidar da suke ce mata alwilaya. Ko da wani ya kira ni ya ce min waya ga sun buɗe sabuwar tasha, na ce kai sai yanzu ka ganta? Me sunanta? Wai sunanta Alwilaya. Na ce ta kai sai yanzu ka ganta? Kai kana ina ne tintini? Ana ta cin harkar duniyar ilimi da karatu, kai sai yanzu ma ka sani. Wannan alwilaya ɗin da kaga sun samu sunan wannan tashar, ma'anar shi shine ka yadda akwai wasu mutane guda 12 kamar yadda zan faɗe su a nan. Yadda da shugabancinsu yana gaba da sallah da azumi da zakka da aikin haji, sannan yana gaba da ainihin wato kalmar shahada. Addinin Musulunci, don kada a samu saɓani, Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'ika Jibril a sura ta mutum. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ga mala'ika Jibril ido da ido, wanda yana daga cikin darajar da suke da shi wanda wazo bayansu ba zai samu wannan ba. Bayan sun gan shi ido da ido, ya koya musu shika-shikan Musulunci, sannan ya koya musu rukunne na imani. Me yasa? Ka kalla ka gani, dukkan ƙawa'ifu na duniya tare da rabe-rabensu za ka ga sun haɗa akan wa'annan shika-shikan Musulunci da kuma rukunnan nan na imani, amma ban da Shi'a. Ko yaro ƙarami ka samu a cikin Musulunci ka tambaye shi me shika-shikan Musulunci, zai faɗa ma, me rukunnan imani zai faɗa maka. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗe su a gurare guda biyar a ayoyi guda biyu, ya faɗi ɗaya a ayoyi mabambanta. Ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabi. Wa'annan su ne guda biyar. Sannan Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan mubina. Wayannan su ne rukunnan imani guda biyar. Na ba da labari a satin da ya wuce, na ce mun haɗu da wata 'yar Shi'a, na tambaye ta me rukunnan imanin, sai ta kawo kaddara. Na ce ai ba kaddara a cikin rukunnan imanin. Na ce bari in faɗa miki, wallahi ya kamata ku tausaya mu wasu daga cikinsu, da yawa an ribaci jahilcinsu ne aka saka su cikin da'awar. Kuma wallahi tallahi kaso 10 daga cikinsu, kaso 9 jahilcinsu aka ribata aka jefa su cikin da'awar. Shi yasa duk wanda yake so ya kai ka ya baro, bai san ka gane gaskiya, to farkon abin da yake fara ɗora maka shine kin karatu.
Daga lokacin da kai nisa da inda ake karatu, to duk abin da yake so ya zuba a kanka na shirme, sai ya zo ya zuba ainihin wato a kanka. Dan haka shi yasa wancan hadisin ya tara da aka tambaye annabi mai imani, ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharri. Wa innan su ne rukunin imani. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da imani da kaddara a ayoyi da dama cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Wa'annan ita ce aqidar da duk musulmin kirki a duniya yake bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala da ita. Yayin da musulmin duniya rukunnan imanin su guda shida ne, to akasin haka guda biyar shine na Shi'a. Yayin da musulmin duniya shika-shikan musuluncinsu guda biyar ne, to akasin haka guda shida kuma shine na Shi'a. Shika-shikan musuluncinka shine an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, sai as-salatu, az-zakatu, as-sawmu, sai al-hajj. Su kuma na Shi'a bayan waɗannan guda biyar din sai suka sake ƙarawa da na shida, shine al-wilaya. Ka yadda da shugabancin waɗannan mutanen guda 12, to yana gaba da sallah da azumi da zakka da aikin haji. Dan a ruwayar da suka kawo a cikin Usulul Kafi sun ce shi Zurara da ya kawo, kamar yadda za mu ji, wayannan mutanen guda 12, mutum na farko shine Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda. Ana ce masa Al-Murtada, ana ce masa Amirul Mu'minina. An haifi Ali bin Abi Talib kafin hijira da shekara 23, ya rasu hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hijira shekara ainihin wato 40. Na biyu akwai Al-Hasan bin Ali, ana ce masa Az-Zaki, ana ce masa Al-Mujtaba. An haifi Hassan dan Ali bin Abi Talib hijira na da shekara 2, ya rasu hijira na da shekara 50. Mutum na uku shine Al-Husayn bin Ali, suna ce masa Sayyidu Shuhada. An haifi Al-Imam Husayn hijira na da shekara 3, ya rasu hijira na da shekara 61. Mutum na huɗu shine ainihin wato Ali bin Al-Husayn, wanda ake ce masa Zainul Abidina, sannan ana ce masa As-Sajjad. An haifi Ali Zainul Abidina hijira na da shekara 38, ya rasu hijira na da shekara 59. Ali Zainul Abidina nan babba dan Sayyidi Umar ba da ba a same shi a duniya ba. An je yaƙi ƙasar Farisa, aka kamo bayi. Cikin bayan da aka kamo a ƙasar Farisa akwai kyakkyawa daga cikin bayan da kowace, wato kowa ya zamanto cikin sahabbai yana kai mata hari, ita yake so. Sai da Umar ya kalli wannan baiwar ya ce wannan baiwar ba wadda zai ba ita sai Husaini jikan manzon Allah. Sayyidina Umar ya ɗauki wannan baiwar ya ba al-Imam Husaini, ya ba al-Imam Husaini. Wannan baiwar da shi Sayyidina Umar ya ba al-Imam Husaini ita ce ta hafi al-Imam Ali Zainal Abidina. Shi yasa daga kan al-Imam Ali Zainal Abidina duk ƴaƴan da za su biyo baya har mutum 11 zuwa na 12 duka ƴaƴan al-Imam Husain Ali Zainal Abidin ne, ba ɗan Hassan ko ɗaya. Na daga cikin tambayar ɗan shi a har duniya ta tashi ba zai iya baka amsa ba, cewa me yasa cikin imamai wanda kuka ce su za su yi shugabanci ba ɗan Hassan ko ɗaya, duk ƴaƴan Husaini ne? Shi kuma saboda yana da alaƙa jinin Farisa, shi yasa ya zamanto duka suka zamanto ƴaƴa ne nawa? Na Hussein, al-Imam Hussein Ali Zain al-Abidin, na ba ɗan Hassan ko ɗaya. Ku fito duk ku faɗa wa duniya me laifin mai shi ya sanye muku. Wani ya ce min wai haka Allah ya tsara. Na ce to ai sai ka kawo gurin, ai magana ce mai sauƙi ai, tunda Allah ba zai tsara abu bai zamanto abin a ɓoye ke, kai ka sani ni ban sani ba, ko kuwa kai dai ba wahayi ake ma ba, ballanta na ka ce kuma ko wahayi ake ma ai akwai wajibi akan ka na tabligi ko ka isar, tunda Allah ma ce mai annabi ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Don wahayi aka ma faɗa mun, a ina Allah ya shirya haka? Babu. Sannan mutum na biyar shine Ja'far bin Muhammad, wanda ake ce masa Ja'far Sadiq, ana ce masa Abu Abdullahi. Al-Imam Ja'far Sadiq ɗin nan yadda yake jikan Sayyidi Ali ta ɓangaren uba, haka yake jikan Sayyidina Abubakar ta ɓangaren uwa.
Shi yasa wata rana yana gyara takobin shi, sai wani mutum ya tambaye shi ya ce, ya halatta a yi takobi kwalliya? Sai ya ce, ai faqad hala Abubakar na Siddiqu saifahu, ai Abubakar Siddiqu yana ma takobin shi kwalliya. Sai ya kalli mutumin, sai mutumin ya ce ma al-Imam Jafar Sadiq, ya ce, a taqulu as-Siddiq bi nafsika, kai da kanka kana ce masa as-Siddiq? Sai ya ce to fa wasa ba wasa bata. Sai Jafar Sadiq ya zabura, wastaqbala al-qibla, sai kalla al-qibla, sai ya ce, faman lam yaqul lahu siddiqun, duk wanda bai kira Abubakar ya ce masa siddiqu ba, sai ya ce, fala sadaqa Allahu lahu qawlan fid dunya wal akhirah, kada Allah ya gasgata magana shi duniya da lahira. Dan haka in ba ku sani ba, ba ku yi karatu ba, ku san wannan. Yadda Jafaru Sadiq da kuke jingina kanku cewa kuna bin mazhabar Jafariya, jika ne wajen Sayyidi Ali ta ɓangaren uba, to jika ne ta ɓangaren Sayyidi Abubakar ta ɓangaren uwa. Ka je ka bincika ka ji wace ce mamar Jafaru Sadiq. In baka sani ba, ka zo mu za mu faɗa maka wace ce mamar shi. Wannan shine mutum na biyar. An haife shi hijira na da shekara 83, ya rasu hijira na da shekara 144. Mutum na bakwai shine na ainihin wato na shida ko na ina ganin na yi tsallake. Mutum na biyar shine Muhammad bin Ali, ana ce masa Al-Baqir. An haife shi ana ce masa Abu Jafar. An haife shi hijira na da shekara 57, ya rasu 140, 114 kai. To mutum na bakwai bayan Jafar Sadiq shine na shida, sai Musa bin Jafar, ana ce masa Al-Kadim, Musa Al-Kadim kenan. Ana ce masa Abul Hasan, ana ce masa Abul Hasan al-Awwal, sannan ana ce masa Abul Hasan al-Madi, ana ce masa Abu Ibrahim. An haife shi hijira na da shekara 128, ya rasu hijira na da shekara 183. Mutum na takwas shine Ali bin Musa, ana ce masa Ar-Rida, sannan ana ce masa Abul Hasan al-Thani. An haife shi hijira na da shekara 148, ya rasu hijira na da shekara 203. Mutum na tara shine Muhammad bin Ali, ana ce masa Al-Jawwad, ana ce masa Abu Ja'far As-Sani. An haife shi hijira na da shekara 195, ya rasu hijira na da shekara 220. Mutum na goma shine Ali bin Muhammad, ana ce masa Ali al-Hadi, ana ce masa Ali al-Askari. An haife shi hijira na da shekara 212, ya rasu hijira na da shekara 254. Mutum na 11 shine Al-Hasan bin Ali, ana ce masa Al-Askari, ana ce masa Abu Muhammad. An haife shi hijira na da shekara 232, ya rasu hijira na da shekara 260. Mutum na 12 shine Muhammad bin Al-Hasan, suna ce masa Al-Mahdi, Al-Hujja, Al-Qa'im, Al-Ga'ib, Al-Muntazar. To shi wajen Mahadi akwai littafin da wani malami ya rubuta akan matsalar Mahadi. Mahadi ya kasu gida biyu: akwai Mahadi na sunna, akwai Mahadi na Shi'a. Mahadin sunna wanda ahli sunna suke jira zai fito ta zuriya Hassan dan Ali bin Abi Talib. Mahadin Shi'a kuma zai fito ta zuriyan Al-Husayn bin Ali. Kowa ya san abin da al-Imam Hassan yayi tsakaninsa da Muawiya, ya ɗabbaka faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya ce wasulhu khair. A shekarar da ya tanazuli daga shugabanci ake kiran wannan shekaran amul jama'a. Kuma akwai ƙa'ida da take cewa man taraka shay'an lillahi, duk wanda ya bar wani abu dan Allah, awwadahu Allahu khairan minhu, sai Allah ya musanya masa da abin da yafi wannan. Da haka yayin da Hassan, Allah ya ƙara masa da ya haƙura da shugabanci saboda maslahar musulmi, to Allah sai ya kawo a cikin zuriyarsa wanda kuma sai ya shugabanci duk duniya gabaki ɗayanta, shine al-Imam al-Mahdi. Da haka mahadin da zai zo wanda annabi ya magana a sunna, wanda ya ce sunansa irin sunana ne, sannan sunan mahaifinsa irin sunan mahaifiyata ne, sunan mahaifin shi irin sunan mahaifina ne. Sannan zai zo zai yi karatu, ya kira mutane zuwa ga addini, Allah ya sama da'awan albarka, a karɓe ta ko ina a duniya ya gyara. Amma su mahadin Shi'a sun ce tun hijira na da shekara 256 aka biyo shi za a kashe shi, ya gudu ya je ya shiga wani ramin bera a Iraki. Har yanzu yana ramin beran.
An yi an yi ya fito, ya ƙi fitowa. Duk wanda yake karatu ya san akwai shi'o'i da yawa a duniya wanda mahadinsu ma ya bayyana. Akwai wanda ya ce min ya yi mafarki ya ga mahadi a ƙofar doka a Zaria. Waya mafarkin ya ga mahadi a nan ƙofar doka a Zaria. Ba shi ba ne dalilin da yasa a Sabuni ya rubuta littafin Al-Mahdi wa Ashratu Sa'a. Ana zaune a garin Makka falami lafiya lofa, kawai wani mutum wai mahadi ne shi ya bayyana. Kana zaune a cikin masallaci a harami, kawai sai ga an zo an danne ka, an kwantar da ka, an yanka ka. In an yi magana sai a ce wai mahadi ne ya bayyana. To shi yasa daga cikin aƙidar Shi'a, idan mahadi ya bayyana zai dinga kashe mutane, kisan da mutane sai sun kalle shi saboda tsabar rashin tausayi sun ce wannan bai daga cikin zuriyar gidan Annabi Muhammad. Shi yasa mutane suka kukkun da mama wancan mahadin zagi. Ana kai kai kai, suna ina, ai wallahi ko jikan waye, irin dai wannan rashin imani, kawai sai mutum ya antiyo zagi. To shine da al-Imam Sabuni ya ga abin yayi yawa, sai ya zo ya rubuta al-Mahdi wa Ashratu Sa'a, ya bayanin cewa akwai mahadi na gaske, amma wannan ba shi ba ne mahadin gaske da Annabi ya bayani, wannan mabannaci ne. Dan haka duk wanda yake karatu ya san wasu shi'o'in mahadin su ya bayyana tintin, ya riga ya bayyana, ya yi fasadin da zai su kuma wa'annan suna nan suna jiran shi sai ya fito daga ramin bera a Iraki. Akwai Qur'anin gaske na hannun shi. Duk wanda ya karanta littattafan shi'a ya san wannan. Kuma cikin bayanin da zan yanzu, abu biyu zai tabbata. Ko dai ya tabbata cewa 'yan Shi'a daga su har malaman su jahilai ne, wanda dama wannan tabbacin akwai shi. Kuma maganar da zan faɗa yanzu, maganar da shi ya faɗa, na ƙalubalanci duk wani ɗan Shi'a tun daga Najeriya har gabancin duniya da kudancinta, in akwai wanda zai iya kare ta, ga magashi zo ya kare magana. To maganan sun ce Ƙur'anin gaske na hannun shi. Ali bin Abi Talib lokacin da aka harhaɗa Ƙur'ani, ya harhaɗa, ya zai kawo ma Abubakar da Umar, suka ce ba za su yadda ba, ya ce to daga yau ba za ku ƙara ganin wannan Ƙur'anin ba. Ya ba Mahadi wannan Ƙur'anin, ya tafi da shi wannan kogon. Da haka Ƙur'anin gaske wanda ba a canja ba yana hannun Mahadi. Sannan akwai wata jaka a hannun shi da suka ce sunanta Jafaru. Ita wannan jakar Jafaru akwai Attaura da Injila da Zabura da Qalam da Sufi Ibrahim. Wannan jakar Allah ne kaɗai ba a ce yana ciki ba, akwai ilmul awwalina wal akhirina a cikin ta. Duk yana hannun Mahadi, ya shiga wannan ramin bera da ita ya riƙe. Sannan akwai kaza, akwai kaza. Daga cikin aikin da mahadin nan zai zo idan yayi, kamar yadda suke faɗa, zai ruguje ɗakin Ka'aba. Akwai a cikin aƙidun shi akwai aƙidar raja'a. Za a yi ɗan ƙaramin tashin alƙiyama kafin a babban raja'a. Zai zo sai ya tada na Aisha matar Annabi Muhammad, ya tsaye mata da haddi, sai ya kashe mutane, sai ya zo da sabon Ƙur'ani, sai ya zo da kaza. Duk wannan yana cikin aƙidun da su Shi'a suka yadda da su, kuma wannan ita ce aƙidar da Zakzaky yake bauta ma Allah da ita. Don haka wa'annan mutanen guda 12 da na faɗa tun daga farko har zuwa yanzu, shi suke ce masa alwilaya. Ka yadda da shugabancinsu yana gaba da sallah da zakka da azumi da aikin haji. Ya tabbata a cikin Usulul Kafi da Biharul Anwar da Isbatul Huda da kuma ainihin wato Alwasa'il nasu, daga Zurara daga Abi Jafar qala, ya ce buniyal Islam ala khamsati ashiya, an gina musulunci akan abu biyar: ala salati waz zakati was sawmi wal hajji wal wilaya. Shine ƙarin da suka yi banda shahadatu Allah ilaha illallah ko wa anna Muhammadar rasulullahi ko. To addinin Shi'a akwai na shida shikin shika-shikan musuluncin su, shine alwilaya. Dan haka na sha faɗa a gurare da dama, nace in ka ga mutum yana rara gefe akan matsalar Shi'a, kar ka raba ɗayan biyu: ko dai jahili ne bai san addini ba, dole kuma kai mutum uzuri da jahilci. Idan ko yana da sanin wani abu na addinin musulunci, to ka tabbatar zindiki ne, akwai munafunci a zuciyar shi. Amma wallahi tallahi addinin Shi'a ba abin da ta ya haɗa ta da musulunci alaƙa ta kusa ko ta nesa, saboda musulunci daban, shi'anci daban. Dan duk wanda ba ku haɗu da shi a shika-shikan musulunci ba da kurukunan wa Imani a ina za ku haɗu da shi? Babu. Kai ka yadda da shika-shikan musulunci guda biyar, su sun ƙara akwai na shida. A cikin na shidan nan kuma sun ce na shidan da kai baka yadda da shi ba ya fi duk biyar ɗin da kai yadda da shi muhimmanci. Ta yaya za a yi addini haka, a bauta ma Allah haka? Ai bai yiwa. Da haka suka faɗa suka ce, ƙala Zurara, sai Zurara ya ce, wa ayyu shay'in min dalika a'zamu? To a cikin wa'annan da sallah da zakka da azumi da aikin hajji, wanne ne fi? Fa qala, sai ce, alwilaya afdalu, alwilaya tafi, li annaha miftahu wannan, domin ita ce mabudin su duka tafi. Da haka wannan tashar da ka gani alwilaya, wannan shine abin da suke nufi da shi, yadda da shugabancin mutum 12, ka bauta ma Allah da shi, kuma yana gaba da sallah da zakka da azumi da aikin hajji da kalman shaidawa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan ita ce aqidar da Zakzaky yake bauta ma Allah da ita. Ɗaya daga cikin malaman sa, Ni'matullahi al-Jazairi, ya faɗa a littafin sa Anwarun Nu'maniyya, ya ce inna la nastami'u ma'a ahli sunnati ala ilahi, ba za mu taɓa haɗuwa da ahli sunna akan Allah ɗaya ba, wala ala imamin, ya ce ba ma haɗuwa da ahli sunna akan shugaba ɗaya. Wadalika annahum yaquluna, ya ce saboda su ahli sunna suna cewa inna rabbahum huwa alladhi kana Muhammad nabiyyahu wa khalifatahu min ba'dihi Abubakar. Sune Allah da ya aiko annabi, to wannan annabin khalifansa shine Abubakar. Yace to in ko haka ne, Allahn da aka aiko annabinsa shine Abubakar, ya ce wannan annabin ba mai yadda da shi ba, Allah ma ba mai yadda da shi ba. Wannan ita ce aqidar da shi Zakzaky yake bauta ma Allah subhanahu wata'ala da ita. Shi yasa ba abun mamaki ba ne dan kaji yana cewa Allah ka tsine ma Awwali da Sani da Salisu, kuma kowa ya sha jin wannan yana ainihin wato faɗa. Ya tabbata a cikin ainihin wato Usulul Kafi, har kawowa suka yi wa'annan mutanen guda 12. Kai in kana karanta tafsiran shi a zaka sha mamaki wallahi. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Wani musulmi ne a duniya bai san idan an ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha ba? Allah yana da sunaye mafiya kyau, a roƙi Allah subhanahu wata'ala da wa'annan sunaye. Sai su ce al-asma'ul husna su ne wa'annan mutanen guda 12, su ne al-asma'ul husna. Dan haka wa'annan mutanen wai sun faɗa, sun ce wai Jafar bin Muhammad ya faɗa fi qaulihi ta'ala walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, ya ce nahnu wallahi wallahi al-asma'ul husna, ya'ani al-a'imma, ya ce mu ne asma'ul lahul husna, ya ce allati la yaqbalu Allahu min ibadihi amalan illa bi ma'rifatina. Ba yadda za idan kai sallah, azumi, zakka, aikin hajji Allah ya karɓa ce sai ka san su, ka san haƙƙin da ke kanka nasu, sannan idan an je lahira Allah subhanahu wata'ala zai ainihin wato karɓa. To akwai wata shubaha da Shi'a suke kawowa. Hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim, Annabi ya nuna cewa za a samu khalifofi guda 12 bayan shi. Ya ce la yazalu hadha al-amru azizan yunsiruna ala man nawa'ahu ma wallahu 12 khalifan. Wannan addinin ba zai gushe ba yana samun izza da ƙarfi matuƙar mutum 12 ne suke khalifanci a kansa. Sai ya ce kulluhum min Quraish, kuma dukkansu daga cikin Qurayshawa. To in kana Ahlus sunna sai su tambaye ka, sai su ce ai khalifofi guda huɗu kai kuke da shi: Abubakar, Umar, Usmanu, sewa ina zaka nemo ragowar 12? Ina zaka nemo? To sai ya ce to dan haka ba ku da 12n, su da suke da waɗannan 12n, da haka 12n nasu shi ya dace da hadisan da ke Bukhari, da haka su suke kan gaskiya. Shi yasa nake cewa wallahi tallahi dole Ahlus sunna su tashi su karatu, musamman wanda yake da alaka da aqida, wanda zai yayi wa mutum shubha. Wannan yana daga ciki. Dan haka mai khalifa ba shi ba ne mutumin da yake tsayawa matsayin wani yayin da wancan bai nan. Yanzu malam nan gurin ko ɗalibai nawa yake da shi, duk wanda bai zo ya hau kujeran malam ba a lokacin da malam bai nan, idan an tashi ba za a ce masa khalifan malam ba. Ba haka ba ne? Malam Bakar kuma bayanan ɗalibai ba Sultan Bello, duk wanda bai hau kujeran malam ba a matsayin wakilin malam, za a ce masa khalifan malam?
Ba za a ce masa ba. To su Shi'a a haukarsu, ko ba kai shugabanci ba, kai khalifa ne. Ba Allah ba ne ya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi? Allah shi ya sanya ku wani yana maye ma wani. Ai shine ma'anar khalifa ai. Yayin da kake matsayi, in ka kawo wani ya zo ya tsaya mai matsayinka. Khalifofi ba an kira su da khalifofi ba ne saboda annabi sanda yake nan da bai nan, waye ya zo ya ci gaba da tsayawa a makofin annabi? Su Abubakar, sewa sai Umar, sai Usman, sai Ali. Sai ake ce ma wa'annan khalifofin shiryayyu. To wa'annan khalifofin guda 12 da hadisin Muslim ya faɗa, ya ce addinin Musulunci ba zai gushe ba yana samun izza da buwaya matuƙar mutum guda 12 ne suke shugabanci. To yannan mutum guda 12 akwai su a sunna, sai dai in baka san su ba kawai. Kuma wanda suke son faɗaɗa bincike su je su nemi littafin As-Sawa'iq al-Muhriqa fi ar-Radd ala Ahli al-Bid'ah wa Zandaqa na Ibn Hajar al-Haythami, za su ga ƙarin bayani. Wayannan mutanen guda 12, na farko su ne Abubakar, na biyu Umar, na uku Usman, na huɗu Ali bin Abi Talib, na biyar shine Al-Hasan dan Ali bin Abi Talib, dan khalifa ne, yayi shugabanci bayan rasuwar babansa. Haka ne? Na shida shine Muawiyah dan Abu Sufyan, dan khalifa ne, yayi shugabanci bayan Hassan yayi me? Ya sauka. Sannan na ainihin wato ta bakwai ko, sai Abdul Malik. An cire Yazidu saboda sabanin da malamai suke yi akan shi. In ka ce an yi saɓani, sai in ce ana kuma a shi an yi saɓani. In baka sani ba, ni na sani. In kuma ka ce a ina ne aka yi sabanin, ka zo zan faɗa ma. Hatta Mahadi akan shi, akan sunan Hasan al-Askari, sunan matar da ya haifa, da ya aura, ita wacce aka ce ta haifa Mahadi, ka je ka bincika malaman Shi'a maganganu ne suka yi akan ta, saɓani. Sannan akwai na takwas shine sannan thumma Ali wa auladuhu al-arba, sannan Abdul Malik, sannan sai 'ya'yansa ainihin wato guda huɗu: akwai Walidu, akwai Yazid dan Walidu, sannan akwai Hisham, sannan akwai Umar dan Abdul Aziz, shine khalifa na 12. Da haka duk wanda ya ce maka a sunna babu, ka ce ƙarya yake, ka karanto mai waɗannan su ne khalifofin guda 12 da annabi ya faɗa. Da haka al-Imam Hassan khalifa ne ko ba khalifa ba ne? Amma al-Imam Husaini khalifa ne? Ba khalifa ba ne, dan bai hau yayi shugabanci ba bayan rasuwar manzon Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna Hassan tun kafin ya rasu, ya ce ibni hada sayyidu, wannan dan nawa shugaba ne. Kuma tabbas Allah sai ya yi sulhu da shi tsakanin kungiyoyi guda biyu na musulmi masu faɗa da juna. Kuma ya zo ya hau kujerar shugabancin, kuma ya tabbatar da sulhun da annabi ya faɗa. Dan haka Hassan ainihin wato shugaba ne, ina fata an fahimta, khalifa ne bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma a haukar Shi'a, duk da al-Imam Husaini bai yi shugabanci ba, to khalifa ne. Da haka sun tsara su a cikin khalifofi da yawa waɗannan da suka faɗa ba su yi shugabancin ba, amma kuma wai me? Wai khalifa ne. In ka matsa sai sai wa ai kwaci aka yi. Shi yasa Ibnu Taymiyya ya ce wallahi in mutum hankalinsa bai samu matsala ba, ba zai iya karɓar wannan aƙidar ba. Ya za a yi Allah ya naɗa wani ya ci ga wanda zai yi, sannan wasu su zo su naɗa wani a gefe, daga ƙarshe a kada naɗin Allah, bayan ya ce qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khair? Ya sauke wanda ya ga dama, ya ɗora wanda ya ga dama, sannan kuma ya naɗa nashi ya ce ga wanda zai, daga ƙarshe a zo a kada naɗin Allah. Ai bai kamata a ce inda hankali ba, hankali lafiya ya iya karɓar wannan ainihin wato matsalar. To wannan yana daga ciki. To yana daga cikin aƙidar da shi Zakzaky yake bauta ma Allah da ita, shine ƙudirce cewa waɗannan imaman sun fi dukkan annabawan Allah subhanahu wata'ala daraja. Wannan yana daga ciki. Idan kana karanta Usulul Kafi da littattafansu, zaka sha mamaki guluwi da zaka ga ana yi. Ya buɗe babu ya ce babun annal a'immati ya'lamuna mata yamutuna, babun da ke magana imaman nan guda 12 sun san ran da za su mutu. Kuma ga Qur'ani ya ce wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu, ba wata rai da ta san a ina wani zai mutu. Wannan maganan ta doki Qur'ani ko bata doka ba? Sai a buɗe, sai ya buɗe babi a cikin Usulul Kafi. Khomeini, wanda suke ɗaukar sa a matsayin mujaddidi nasu a wannan ƙarnin, dama akwai mujaddidi wanda banna yake jaddadawa. To mujaddidi ne wajen banna, A gidan ainihin wato shi'anci. Yace inna lil imam maqaman mahmud. Dukkan wanda yake shugaba ne daga cikin waɗannan mutum 12 da aka faɗa yana da matsayi wanda yake abin yabo. Wa darajatin samiya, sannan yana da wata irin daraja madaukakiya. Wa khilafatan takuniyya, sannan yana da wani khalifanci na juya duniya. Takdabu li wilayatiha wa saytaratiha jami'u dharratil kawn. Yace dukkan kowace irin wato atom a duniya, ƙwayar zarra, takan kankan da kai ta jawo zuwa ga juya duniya da yake. Sai ya ce wa inna min daruriyati mazhabina, yana daga cikin abin da ya zama dole a mazhabar mu ta Shi'a wanda muke bauta ma Allah da ita, anna li a'immatina maqaman. Wa'annan mutanen guda 12 da aka faɗa, ya ce suna da wani irin matsayin da la yablughuhu malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Duk wani annabi da ke kusa da Allah bai sai samu wannan matsayin ba, duk wani mala'ika da ke kusa da Allah bai sai samu wannan matsayin ba. To wannan yana daga cikin aqidar da Zakzaki yake bauta ma Allah da ita. To wannan yana daga cikin ma'auninsa a aqida. Da haka ina so mai saurare ya kalla daga nesa ya gani. Alqadi Iyad mai Ashifa da ya zo cikin Ashifa, na daga cikin dalilan da yasa ya ce ɗan Shi'a sun fita musulunci, ya ce saboda suna fifita imamai akan annaba. To bayan yayi wannan maganar a littafi akwai ta, sai kuma maganar da shi Zakzaki yake faɗa da kanshi. Mutane bari su ji me yake faɗa da kanshi. Yake cewa lallai a Ali bin Abi Talib yana da matsayi da daraja a gurin Allah subhanahu wata'ala, wanda ba shi kaɗai ba, ha Audu Jabberi, Audu Jabberi dan gidan ma Nasir, wanda yake ma wasu shari yanzu yana cewa wai Kadiriya Salafiya. To ai shi ma Kadiriya Shi'a ne ai, tunda Shi'a shi'anci yake yadawa yanzu, ba Kadiriya yake ba. Shi ma ya faɗa, ya ce na Fatima ta fi duk annabawan Allah daraja. Kaga dama Allah madaukakin sarki ya ce tashabahat qulubuhum, tunda gurin kafirci ne, to da shi da wancan din duk an yi me, an yi daidai. Shine muka yi magana da wani daga cikin su, nace ai kun ce ku na ana abna'ud dalil ne ko na dura haisu da inda dalili ya nan kuke jiya. Nace in ka isa ga maganar da malamin kai, ka zo ka kare ta mana. Shi da kullun yake ta cika baki, a zo a tattauna, a zo a yi inda dan da ya isa a ihu a ce ba kowa ba waye ba kowa ko kowaye ko kuwa. To in ya isa wannan maganar da ya zo ya kare ta kitaban wa sunnatan, ya gani in za ta karu. Dan haka aqidar da ahli sunna suke bauta ma Allah da ita, duk wani mutum da ka sani a dauran duniya in ba annabi ba ne shi, annabi ya fi shi daraja. Wa muke girmamawa bayan rasuwar Annabi Muhammad a duniya? Abubakar Siddiq. Yau duk wanda ya fito ya ce Abubakar Siddiq ya fi annabawa daraja, arne ne, kuma ya ɗauki matsayin da ba na Siddiq ba ya bashi. Duk girman Abubakar Siddiq da matsayinsa da darajarsa a gurin Allah, idan ana maganar annabin Allah, to darajarsa ta faɗa a gaban annabin. Kowa ya ko wannan annabin. Da haka wannan guluyin mu ba ma yadda da shi a babin ainihin wato aqida. Da haka wannan yana daga cikin aqidar da shi Zakzaki yake bauta ma Allah subhanahu wata'ala da ita. Amma dan mai masa adalci, bari mu kunna mutane su ji da bakinsa abin da shi ya faɗa.
Ya ta je ta ga ya zo maka a cikin mutum, ta ce ni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiya, ce inna ma ana rasulun la ya ga la ku na wa gaskiya kaga Allah ya kula da magana, ya kula da tsakanin su da mala'ika. To mutum tambaya, Maryam annabi ya ce? To ga shi ta ga mala'ika duk sai magana ne. To duk ba wanda ya daidai da aure, saboda sai tsarin ta daidai da zai aure. To shi kuma Ali ya fi ta. Saboda haka to me kake mamaki idan sai kuma ka ce to ai Isa annabi ne? Sai mu ce eh, haka ne, annabi ne, amma in baya ga Muhammadu manzon Allah, faɗi ƙara duk halittan Allah ka ci kaf ba wanda ya kai. Wannan ko kowane ne shi, ko Jibrilu ne shi, ko Mika'ilu, ko Israfilu, ko Azab, bai kai Ali daraja ba.
Ba. Mutum ɗaya ne ya ga Ali, shi ne Muhammadu. In ka ce wai me bai sa ka, sai mu ce haka Allah ya ga dama. In ka ja shi ka fashe. Haka Allah ya ga dama, haka ya ga dama. Sannan insha Allah za su ɗaura wasu wurare.
An ji maganar da ya faɗa. To wannan shine ma'auninsa na farko bayan aƙida da ilimi, kuma ya ce haka Allah ya ga dama. Daɗin maganan da yake Allah ba don wani yake ba, ballantana ya ce nashi ne shi shi kaɗai banda ragowar mutane. Shi Allah kawai kai nashi ne yayin da ka bi shi, ko daga ina ka fito kuwa, kuma in baka bi shi ba ko daga ina ka fito bai da wata alaƙa da kai. Wannan yasa yayin da Abu Lahab da Abu Jahil suke da alaƙa da Annabi Muhammad, alaƙa ta jini, da ba su bi shi ba, ƙur'ani ya sauka ma ya tsine ma Abu Lahab albarka, ya ce tabbat ya da Abi Lahabin wata. Bilal bin Rabah baki ne, mutumin Habasha, mutumin Ethiopia, yayin da ya rungumi Annabi Muhammad, Annabi ya ce na ji ni ina tafiya aljanna, na ji Bilal yana tafiya a bayana. Da haka ƙa'ida ta inna akramakum indallahi atqakum tana nan, wanda yafi girma da matsayi a gurin Allah subhanahu wata'ala tana nan. To wannan ita ce aqidar da Zakzaky yake bauta ma Allah da ita. Shi yasa ni ban taba kwana da tashi ba a zuciyata wa muna rigima da ɗan Shi'a in ɗauka cewa wai muna rigima da musulmi ne. A'a, dan wannan aqidar ban taba yadda mai ita musulmi ne wallahi. In kuma kace a'a ai mu ba ma son zaman lafiya kaza kaza, to shikenan ga maganar dai sai ka zo ka kare ta. Ka kalla fa ka gani fa, yace duk halittar Allah kakaf kakaf, yace ba istisna'i mutum ɗaya ya cire, yace ba wanda ya fi Ali in ba Annabi Muhammad ba. To bari ka gani nan gaba ma in Allah ya maka tsawon rai, idan mutanen nan suka samu guri suka baje, billahi lazi nan gaba ma sai kaji sun ce annabin ma Ali ya bi shi. A ce to watakila ai asalin saƙon ma Ali ya kamata a ba, sai mala'ika Jibrilu ya kuskure sai aka ba Annabi Muhammad. Dan akwai shi a gurabiya masu aƙidar hankaka, wai da annabi da Ali kaman hankaka da hankaka ne. Da haka an turo shi ya kawo ma Ali saƙo ne, da ya zo sai kasa gane waye Annabi Muhammad waye Ali, sai ya ba Ali, sai ya ba Annabi Muhammad saƙon. Amma wallahi shi a ce mai zaman kanta shi a gurabiya tana nan, shi a gurabiya. To wannan ita ce aqidar da Zakzaky ya faɗa. Amma wannan mutumin saboda kin Allah ya fito ya ce su wa'annan mutanen suna nan zaune lafiya, ba sa taɓa mu, ba ma taɓa su, su ma zan zo kansu. Ina nan yanzu kwanan nan na ji wani ɗan iska ana ce mai taka da lafiya ya yi waƙa wai Barhama yana nan bai mutu ba. To ba cewa Barhama yana nan bai mutu ba, ba shi ba ne abin ban haushin, cewa yayi haƙiƙanin zatin Allah ma shine Barhama. Yace wai kowane annabi ne hayarsa ta ƙarshe inda ya ƙure wajen matsayi, to nan ne farkon Barhama. Wa a waƙa nake ji kwanan nan, sai an zo ana maganar aƙida mutane su ga an matsa mutane ba a son zaman lafiya. Kwanan nan nake jin waɗannan waƙoƙin da shi wannan wani mai taka da lafiya yana yi. To ta yaya za a yi ma ƙasar nan Allah ba zai kawo kariyar tattalin arziki ba? Ana taɓa alfarman Ubangiji, a zo a kalli wani ƙaton banza a ce wai shine haƙiƙanin zatin Allah. A zo a kalli wani ƙaton banza a ce wai inda kowane annabi ya ƙure na matsayi wai shi nan ne farkon sama. Kenan me ake nunawa? Duk annabawan ya fi su daraja. Shi yasa in kaga sun haɗa kai wani lokaci za su yi faɗa da ku, kakku yi mamaki. Babun mamaki ba ne. Shi yasa mu yanzu karatu kawai za mu buɗe yanzu. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a, in ka ga dama ka yadda, in ka ga dama kada Allah ya sa ka yadda. Amma ba wani mutum yanzu da za mu yi masa sassauci a babun karatun aqida, babu. Sannan magana ta gaba kafin ummanta, mun yi magana da malam Idan Allah subhanahu wata'ala ya kama duk ranar Alhamis yanzu, malam da yana darasi a wannan masallacin Yanina, ya ce abubuwa sun masa yawa, to za mu dawo da darasi ranar Alhamis nan kafin malam ya huta ya dawo. Kuma littafin da za mu fara yi yanzu littafin Al'aqidatu Sahiha ne na Malam Abubakar Gumi. Ahli sunna suna da uba a ƙasan nan, amma ina tabbatar maka wallahi har yanzu da yawan mu ba mu san waye babanmu ba. Malam Abubakar Gumi a gidan karatu ya wuce duk yadda mutane suke kallon sa. Dan kawai ka rayu da shi a zamanin ne shi yasa kake masa kallo a matakin ƙasa a gidan karatu, amma za mu zo mu sa littafin malam mu karantar da wannan littafin karatu a hankali a hankali. Dan haka wanda bai da littafin Al'aqidatu Sahiha na Malam Abubakar Gumi ya nemo littafin ranar Alhamis in Allah ya da shi ma za a fara a wannan guri da izinin Allah. Wannan yana daga ciki. To dan haka wannan maganar da ya faɗa ya ce ko Musa ko Nuhu ko Ibrahim, kar mu manta bisa ga ganin dama da zaɓi na Allah subhanahu wata'ala da ya tashi. Allah ya faɗa mana ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakta. Allah shi yake halitta abin da ya ga dama ya zaɓe shi. Ma kana lahumul khira, bayi ba su da zaɓi su ce wani ya fi wani. Ganin damar sa ne a gurare a duniya sai ya zaɓi Makka da Madina ya ce sun fi ko ina. Ko ka yadda ko Allah ya sa kada ka yadda, haka abin yake. Kuma Allah ya riga ya turo sako, an rufe wahayi, kuma ba za a canza ba. Shi yasa duk surorin Qur'ani daga makkiyatun sai madaniyatun ne, ba najeriyatun ba iraniyatun, babu babu babu. Sannan ganin damar Allah subhanahu wata'ala ne ya zaɓi wasu ranaku a cikin kwanakin sati, Juma'a tafi kowace rana. A cikin watanni ya zaɓi watan Ramadana ya fi kowane wata. A cikin wuni ya zaɓi wunin Arfa ya fi kowane wuni. A cikin dare ya zaɓi Lailatul Qadr ya fi kowane dare. Ganin damar Allah subhanahu wata'ala ne a cikin mutane kakaf wanda suka fi matsayi a gurinsa su ne annabawa. Sannan wanda suke matsayi na gaba da su su ne manzanni. Sannan a cikin manzannin nan da annaba sai ya cire guda biyar, su ne ulul azmi minar rusul, manzannin da suka fi kowane annabawa girma da daraja a gurin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa su a ayoyi guda biyu, ya ce wa idh akhadha Allahu wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka. Kaga wannan minka din damiri ne na mukhatab, wanda ake magana da shi babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad shi ake magana da shi. Kuma wannan yana daga cikin ladabi na magana wanda Allah yake da annabinsa sai a saka sunan. Amma wani sai ya zo ya ɗinka ganga dan rashin mutunci yana ya Muhammadu. Ko a can in kaji an yi wannan ya Muhammadin, to ko dai wanda bai daɗe da shiga musulunci ba ko wanda bai shigo ba. Amma ɗan gari bai zuwa ya ce ma annabi ya Muhammadu. Kuma wanda zai zo ya wannan rashin kunyin gobe shi zai kalle ka ya ce wai baka san annabi, kai makiyin annabi. Da haka duk ka bi Qur'ani ka gani, haka zaka ga ana amfani a ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta. An san ko da wa ake, wala qaumuka min qablika fasbir innal aqibata inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka sira wa yansuruka Allahu nasran aziza. Alam nashraha laka sadraka wa wada'na anka wuzraka alladhi anqada ظهرك ورفعنا لك ذكرك والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك ولسوف يعطيك ربك ألم يجدك يتيما. Haka Allah yake magana da shi saboda girmama Annabi Muhammad. Dan haka ya ce masa wa id akhadna minan nabiyina mithaqahum, sai ya ce wa minka, sai ya fara da shi, sai ya ce wa min Nuhi wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan galiza. Sannan ya ce shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka, saboda girmama, wa ma awassaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu. Wayannan su ne ulul azmi min ar-rusul. To a cikin mutum biyar ɗin nan da Qur'ani yake hadawa, ya san bai yiwa ya taba annabi ne, dan daga lokacin da ya fito ya ce ga wani Ya fi annabi. To wannan kuma ba wani gumudi, yanzu duk duniya ta waya da wannan arne ne, ba musulmi ba ne. Shi yasa sai istisna'i ya ce to ai in ka cire Annabi Muhammad, to kuma Allah haɗawa yi, amma shi sai ya cire. To don haka da ya faɗa ya ce Allah ne ya tsara, inda matsalar take da sauƙi, da zai faɗi gurin da Allah ya tsara haka, ai da sai musallama yi. Matsalar ya faɗa amma bai faɗi ina Allah ya tsara haka ba. Don haka in muka ɗauke manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mutum na farko shine Annabi Nuhu. Da dan da Allah ya ce wa idh akhadna minan nabiyina mithaqan, sai ce wa minka wa min Nuh. Mutum na farko shine Annabi Nuhu. Allah madaukakin sarki ya ambaci sunan Annabi Nuhu a guri ɗaya har guri 33 a cikin Qur'ani. Ya yabe shi da matsayi mabambanta, da ittifaƙin malaman duniya shine manzo na Allah da ya fara turowa a doron ƙasa. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanati illa 50 ama. Shekara 50,000 yana kiran mutane zuwa ga Allah, shekaru na da'awa. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da shine farkon manzo, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin, kamar yadda muka aiko Annabi Nuhu. Sannan lokacin da aka gama ainihin wato tufanu, Allah ya ce kila ya Nuhu ihbit minna, ihbit bi salamin minna, ka sauka da aminci daga gurin, wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'aka. Allah ya tabbatar da albarka akan Annabi Nuhu. Sannan ya faɗa ya ce salamun ala Nuhin fil alamin inna kadhalika najzil, sai ce innahu min ibadina almu'minin. Sannan ya faɗa ya ce dhurriyyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana, Allah ya ce bawa ne mai yawan godiya inda Allah subhanahu wa ta'ala. Walaƙad nadana Nuhun, Allah ya ce Annabi Nuhu ya kira mu, falan ni'mal mujibun, ma dalla da mu da ake kira mu karɓa kira, muka tsiratar da shi da iyalansa daga bakin ciki ainihin wato mai girma. Haka ya ce kazzabat qablahum qaumu Nuhin fakazzabu abdana. Allah ya kira shi ya ce bawan mu, wa qalu majnunun wasjud. To wannan annabin da Allah ya ambaci sunansa har su 33 a Qur'ani, shine wannan mutumin yanzu ya zo ya ce ga wani mutum wanda ba annabi ba amma kuma ya fi wannan mutumin matsayi a gurin Allah, kuma har duniya ta tashi bai da aya ko ɗaya da ko hadisi da zai kawo ya faɗi wannan magana. To yanzu dan girman Allah, wanda ya yarda da Qur'ani zai wannan magana? Wannan yana tabbatar maka aqidar shi a cewa ba su yarda da Qur'ani ba, domin wallahi da ya yarda da Qur'ani yadda na gaskiya ba zai wannan magana ba. Mutum na biyu shine Annabi Ibrahim. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci Annabi Ibrahim so 69 a cikin Qur'ani. Ya ce wa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Allah ya jarrabe shi da wasu kalmomi sai ya cika su. Qala inni ja'iluka lin-nasi imaman, qala wa min dhurriyyati, qala la yanalu ahadul zalim. Ɗaya daga cikin jarrabawar da Allah subhanahu wata'ala ya ma Annabi Ibrahim, bayan an sa shi cikin wuta ya tsallake, daga baya ya ce wa mutanen shi inni zahibun ila rabbi sayahdi, zan tafi gurin Ubangiji na da sannan Allah subhanahu wata'ala zai shirye da ni akan abin da ya dace. Ya daga hannu ya ce rabbi habli min as-salihin, Allah ka bani da mutumin kirki. Fa basharnahu, Allah ya ce sai muka yi masa bishara bi gulamin halim, da wani yaro wanda yake da haƙuri. Dan haka alhalimu wanda yake da haƙuri, haƙurin akwai tsananin dauriya a ciki. Shi yasa za mu ga daga cikin sunan Allah akwai alhalimu. In ba alhalimu ba, ya zai yana kallo ka kashe bayan shi saboda sun imani da shi kuma ya zira ma ido? Ai alhalimu ne ko kuwa? In ni ne da yanzu ban tashi duniyar nan ba, kowa ya je tsaya a yi bayani. Ya kai shekaru da yawa bai haihu ba. Daga baya da ya haihu, yaron ya taso ya girma, Annabi Isma'il. Falamma balaga ma'ahu sa'i, lokacin da ya isa aiki tare da shi, qala, ya ce ya bunayya inni ara fil manami, na gani a bacci an ce anni azbahu ka fanzur ma za tara, an ce in kwanta da kai in yanka kai, kake ganin za a yi? Qala, sai ya ce ya abati fa'al ma tu'ma, ka aikata abin da aka saka, satajiduni insha Allah min as-sabir, in Allah ya yarda zaka sami ni cikin masu haƙuri. Kai ka gwada gobe babanka ya fito da wata zabgege wuka ya ce na yi mabarkin an ce in zabba haka, ya kake ganin za a yi ne? Eh, falamma aslama, Lokacin da suka miƙa wuya, shi ɗan ya yadda in dai Allah ne ya ci a yanka shi a yi. Shi kuma uban Annabi Ibrahim ya yadda cewa ba zai fasa abin da Allah ya ce ba. Kaga wannan jarrabawa ce. Ɗanka kenan ƙwaya ɗaya a duniya kana ta fatan ya baka. Sannan bayan lokacin da ɗan ya taso, lokacin da kake ganin zai maka amfani, a ce ka kwantar da ɗanka yanka shi. Ai wannan jarrabawa ce. Watallahu lil jabin, ya kayar da shi ta ɓangaren fuskarsa. Allah ya ce wa nadinahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil musin. Allah ya kira shi ya ce masa lalle Annabi Ibrahim ka gaskata mafarki, lalle haka muke sakawa wato mutanen da suke masu isani ne. Sai Allah ya ce inna hadha la huwal bala'ul mubin. Wannan jarrabawa ce wacce take mai girma. Wa fadainahu, sai muka fanshi Annabi Isma'il bi zibhin azim, da abun yanka mai girma. Wa tarakna alaihi, Allah ya ce muka bar yabo akan Annabi Ibrahim akan mutanen ƙarshe. Shi yasa duk masu addinin duniya kowa zaka ga yana cewa Annabi Ibrahim nashi. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana min al-mushrikin. Allah sai ya ce salamun ala Ibrahim, amincin Allah ya tabbata akan Ibrahim. Kadhalika najzil muhsinin innahu min ibadina al-mu'minin. Sannan wa basharnahu bi ishaqa. Idan mutumin da Allah ya ma wannan jarrabawar shine yana daga cikin ulul azmi min ar-rusul, amma ya zo ya kalli Ali bin Abi Talib, babban bawan Allah wanda da yana duniya ba zai yadda da wannan abun ba, a ce mai ya fi Abubakar ma da Umar, aka ce ya fi su, ya yadda. Ya sha faɗa akan mumbari ya ce ba wani mutum da zai fifita na akan Abubakar da Umar sai na masa bulala ta haddin magareci ne. Idan Ali bin Abi Talib za a ce ya fi Abubakar da Umar ya ɗauki mataki, ya kake tsammanin ran da aka ce ya fi annabawa kaf? Amma wannan mutumin ita ce aƙidarsa, kuma wannan ita ce aƙidar da suke so su karantar da mutane a ƙasar nan da sunan ita ce abin da za a bauta ma Allah a tafi aljanna. Ka san ka kama wannan hanyar ka mutu a kanta, billahi lazi aka tafi lahira ba a hango ka a wuta ba, dan dakata hayaki ne ya cire. Amma wallahi in hayakin ya kwanta sai an hango ka a ciki. Wannan yana daga ciki. Sannan Annabi Ibrahim ɗin nan fa shi ya gina ɗakin Ka'aba da kanshi. Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sannan Annabi Ibrahim ɗin nan Allah ne ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha, ba wanda zai kyamata tafarkin Annabi Ibrahim sai wanda ya mai da kanshi wawa. Allah ya ce wa laqad istafainahu fid dunya, mu muka zaɓe shi a duniya, wa innahu fil akhirati lamina as-salihin. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Sannan Allah ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alamin. Sannan Allah ya ce masa khalil ne. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajahu lillahi wa huwa muhsin wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadha Allahu Ibrahima. Wannan matsayi ne a karatunmu mun faɗa mun ci duk duniya mutum bi kaɗai suke da wannan matsayin a gurin Allah, daga Annabi Muhammad sai Annabi Ibrahim. Annabi ya ce inna Allah attakhadhani khalilan kama attakhadha Ibrahima khalila. Amma yau ga Zakzaky ya ji ya ɗauko ya ce Ali bin Abi Talib, wanda aya mubasharatan a Qur'ani da zaka kawo ka tabbatar da daraja irin wannan babu, amma ya ce wai Ali bin Abi Talib jiya ko wa'annan mutane. Dan girman Allah wannan ba ƙaryata Qur'ani ba ne? Ƙaryata Qur'ani ne wannan. Sannan Annabi Ibrahim ɗin nan Allah ya ce inna Ibrahima la halimun awwahum munib, yana da tsananin haƙuri sannan da mai da al'amuran shi zuwa ga Allah. Sannan ya faɗi abubuwa guda shida a nan, ya ce inna Ibrahima kana ummatan, Annabi Ibrahim shi kaɗai al'umma ne. Sannan qanitan lillahi, mai da'a ga Allah ne, hanifan, mai karkata daga gaskiya ne bar kira, walam yakum minal mushrikin. Sannan shakiran li'an'um, yana gode ma ni'iman Allah. Allah ya ce ijtabahu, mu ne muka zaɓe shi, wa hadahu ila siratin mustaqim. Sai ce wa atinahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sannan Allah ya ce wa dhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Sannan ya ce qul la ya naru kuni bardan wa salaman ala, sannan aka ba cikin wuta. Sannan Allah ya faɗa ya ce iz ja'a rabbahu bi qalbin salim, lokacin da ya zo wa Allah da zuciya salimu. Amma mutumin nan yayi jara'a, yi ƙarfin hali, ya ce Ali bin Abi Talib ya go Dan ma rashin tarbiyya da ladabi fa, cewa ba ma cewa ko Annabi Musa ba ko Annabi Isa, cewa ko Musa ko Ibrahim ko Nuhu ko Isa. Haka ya faɗa. Ko ladabi ga annabawan Allah babu. Sannan mutum na huɗu, na uku shine Annabi Musa. Allah ya ambaci Annabi Musa a Qur'ani so 136 saboda gwagwarmayar da yake yi, banda ɗauke da tauhidi da ake ɗauke, ga kuma ana fuskantar wani ƙaton babban mai mulki. Shi yasa a Qur'ani mafi yawanci idan Allah zai lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko dai in ya ambaci, in yi magana da annabi sai ya kawo masa kissar Annabi Musa, ko in ya kawo kissar Annabi Musa sannan sai ya magana da annabi dan ya lallashe shi. Allah ya faɗa cewa ya ba Annabi Musa littafi, wa laqad atina Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Sannan yayi magana da shi, wa kallama Allah Musa taklima. Shi yasa Bahaushe yake cewa kallama. Ka ko san matsayi ya kure a gurin Allah a ce kana magana da kai da shi ba wani a tsakiya. Dan haka san da ya ce yana so zai ga Allah, Allah ya ce ba za ka ganna ba. Lokacin da ya suma ya taso, Allah ya ce masa qala ya Musa in istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, ni na zaɓe ka akan mutane, na baka manzanci na da kuma magana da kai. Yanzu mutumin da Allah ke yin magana da shi babu wani a tsakiya, ka ɗauko wani ka ce wannan ya fi shi daraja, kuma ka ce wayan an ji haushi ma a fashe. Ko kuwa? Ai kai ne za mu ce in ka isa ka kawo dalili, in baka kawo dalili ba ka fashe kai ba, kuma har duniya ta tashi ba zai iya kawo dalili ba. Wannan maganar da shi ya faɗa, na rantse da Allah wannan ita ce aqidar duk ƴan Shi'a akan waɗannan imama. Sai dai munafiki kawai wanda ya ƙi yadda ya fito ya tabbatar maka da ita. Kuma wannan maganar inda wanda zai iya kare ta a gidan karatu ga magashi ya zo ya kare. Yanzu mu ba ga ayoyi muna kawa ba. To ayar da ya faɗa ya ce Ali bin Abi Talib Allah ya ƙara masa yadda ya fi, sai ya ce saboda Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza. Ai haka ake yin addini ai. Ni da na ce sun fi shi matsayi a gurin Allah, ai dalili nake kawo ba da ka nake kawo ba ko? Ko kuwa? Saboda haka hujja ya kamata ka kawo. Duk mutane kakka ɗauka ko daƙiƙai ne irin ka. Ka zo kai magana ma lokaci in ta ɓaci a ci alaga ta malam wannan magana ta ce kana tana cikin littattafai. To tana cikin littattafai wannan littafi? Kamus na turanci shi ma ba littafi ba ne? Sai ka faɗi sunan littafin da shafi da babi ka ce tana cikin littafin aje a duba, amma ba magana kamar ruwan sama ka ce tana cikin littattafai. Ba a yin wannan. Annabi Musa Allah ya ce wa ana tartuka fastami' lima yuha, ni na zaɓe ka ka saurari abin da zan maka wahayi. Sannan ya ce wastana'atu li nafsi wastana'tuka li nafsi, na zaɓe ka a kinkin kaina. Da ya daga hannu ya addu'a, Allah ya ce qala qad utita su'ulaka ya Musa, duk abin da ka roƙa an baka. Wala qad mananna alayka marratan, mun maka wani baiwa na daban a lokacin da ba za ka iya ba. Allah ya ce wala qad mananna ala Musa wa Harun. Shi yasa saboda matsayin Annabi Musa a gurin Allah ya roƙa ya ce a ba wani annabta kuma aka bashi. Addu'a sanda ya daga yana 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 yi cewa kaza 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 kaza, sai ya ce Allah ga Haruna akai, Haruna dan uwana Haruna, ya ce huwa afsahu minni lisana, Allah ya fi ni fasahar magana, fa arsilhu ma'i mani fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadzibu, ka ake shi tare da ni. Dan haka Allah ya buga ma Annabi Musa tambari ya ce wa dhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlisan, a wata riwayar innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Ya kai makura wajen yin abu dan Allah. Ka san ku wanda za a ce ga annabta ya ce Allah ga wani ya fi ni cancanta. In kana so ka gane misalin, to yanzu yadda ake buƙatar kuɗin nan a kawo maka kuɗi sama da miliyan 1000 ana kawo, sai ka ce to akwai wani ɗan uwa a Tudun Wada ya fi ni buƙata a kai mai. To sama da haka ba, duk wani matsayi da Allah zai ma ɗan adam na ƙarshe ya ce kai annabi. Bayan an yi shi annabi ya ce Allah ga ɗan uwana Haruna, huwa afsahu minni lisana, Allah ya ma fi ni fasaha gurin magana, ka aike shi tare da ni. To wayannan mutanen su ne yanzu wani zai zo ya ce ai ga Ali bin Abi Talib Allah ya ƙara mai yadda ya fi su. Shi yasa guluwi Allah ka raba mu da guluwi cikin addini. Dan haka Allah madaukakin sarki ya tsare mu.
Annabi Musa, Allah ya ce wa laqad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani, mun bashi ayoyi guda 9. Sannan shine lokacin da kungiyoyi guda biyu aka haɗu, qala ashabu Musa inna lamudrakun, ya ce kalla inna ma'i rabbi, ya ce tare da ni akwai Allah ya mun alƙawarin zai tsiratar da ni. Dan haka a ƙarshe Allah ya ce salamun ala Musa wa Harun, amincin Allah ya tabbata akan Annabi Musa da Haruna, inna kadhalika najzil muhsinin. Allah ya ce innahuma min ibadina almu'minina, suna cikin bayan mu masu imani, inji Allah subhanahu wata'ala. Mutum na ainihin wato gaba wanda shine na ƙarshe shine Annabi Isa, Isa ɗan Maryam. Allah ya ambaci Annabi Isa a guri 25 a Qur'ani, ya kira shi da Almasihu guri 11, ya kira shi da Ibnu Maryam guri 22. Dan haka Allah da ya ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajati, sai ce wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinati, mun ba Annabi Isa dan Maryamu wato bayyinoni, sannan wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Idh qalat al mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin min ismihi al-masih Isa ibn Maryam, sai Allah ya ce wajihan fid dunya. Tun a duniya Allah ya ce Annabi Isa yana da daraja. Sannan Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masala Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Haka shi halittarsa daga kun fayakun ne. Shi yasa tun daga ɗaukar cikin sa Allah ya ce wala naj'alahu ayatan lin-nas, za mu sanya shi ya zama aya ga mutane. Kaga a ce an ɗauki cikinka da haihuwarka da komai da komai ƙasa da awa ɗaya, ba aya ba ne? An zo kuma kututturen dabinon da ya riga ya lalace, sanda ta dafa shi Allah ya tsiro da abin dabinon ya nuna har ya girman isa ci. Shi yasa ya ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakalati. Tun daga ranar da ya zo duniya ya ji tana maganganu na da na sani, ya ce mata Allah ta hazani qad ja'ala rabbuki tahtaki sarir, ya ce karki bakin ciki. Da ta ɗauko shi ta faro gaban mutane tana tunanin yadda za ta yi, Allah ya ce mata fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani falan ukallima al-yawma insiya. Da ta taho da shi aka zo aka taru, ina kika samu wannan yaron? Dama Allah ya ce ce shiru kace magana. Gashi a cikin zanin goyi wanda abu ne ya saba ma al'ada, ya fara magana ce musu inni Abdullahi, ni bawa ne na Allah. Bai ce musu shi dan Allah ba ne ko wan Allah ko kanin Allah. Yace atani alkitaba, Allah zai bani littafin Injila nan gaba. Waja'alani, ya ce Allah ya sanya ni annabi. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, Allah ya sanya ni ne mai albarka duk inda nake. Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati, ya nuna mahaifiyarta sai ran da ya zo zanin goyo ba. Kai yanzu aka haihu yaro ran da ya zo ka ja fara ta taka bayani ba fice za ka yi ba. To amma shi Allah ya ce aya ne. Wa awsani bis salati waz zakati ma dumta wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu. Shi yasa idan ka karanta na Annabi Yahaya da ya ce wassalamun alayya, nan kuma da wassalamu alayya. Me yasa can aka ce wassalamun alayya ba alifin da lamun aka kawo shi na kira, nan aka ce wassalamu alayya? Saboda wancan na Annabi Yahaya da ya ce wassalamun alayya, amincin Allah ya tabbata gare ni, shine dan ya nuna maka za a iya kashe Annabi Yahaya. Amma Annabi Isa saboda ba wanda ya isa ya kashe shi, sai Allah ya kawo nashi da alifin da lam, ya ce wassalamu alayya yawma wulidtu, ran da ya zo duniya cikin amincin Allah ya zo, wa yawma amutu, ran da zai mutu zai mutu cikin amincin Allah, ba wanda zai iya kashe shi, wa yawma yub'asu. Dan haka da ya gama sai Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam, wannan shine Isa dan Maryam. Amma Zakzaky ya zo ya shafa ma idansa toka ya ɓata rai, kuma ya ce wai an jawo shi ma a mutu. Ya ce wai Ali bin Abi Talib, wannan mutumin da Allah ya faɗi labarinsa a Ƙur'ani, ya fi wannan mutumin daraja. Don girman Allah, masu da hankali masu neman gaskiya addinin Shi'a, wannan irin waɗannan maganganu da waɗannan aƙidun ku je ku tunani a kansu, ba aƙida ba ce da in mutum ya riƙe ta zai gama lafiya lau a gaban Allah. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mai tsare mana ainihin wato imanin mu. Wala wannan bai kai 1% ba da ke cikin aƙidar Shi'a na mu. Allah madaukakin sarki ya tsare mu ya tsare mana imanin mu. Da haka Malam Muktar yana nuna mun cewa lokaci yayi, za mu tsaya a nan, kuma in Allah ya yarda sati mai zuwa Kowa ya sha littafin sana'a al-aqidatu tahawiyya, karatu zai dawo da izinin Allah. Kuma za mu yi magana akan ganin Allah ne yawa, kuma insha Allah Allah nan sai na gan shi yawa. Ya hadda ku ko? Subhanakallahumma.